Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci na marubuci Larab Z Adam, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Sarauniya Shadira ta ci gaba da jiran shigowar Jarumi Durwuzu cikin turakar tata, amma shiru kake ji kamar an aiki bawa garinsu har zuwa lokacin fita fada ya yi. Babu Jarumi Durwuzu, babu alamarsa, hakan ya sa hankalinta ya tashi, ta rasa mai ke mata daɗi cikin zuciyarta. Tunani ya cika zuciyar tata baki ɗaya. Nan da nan ta fara tunanin cewa lallai Durwuzu ba shi da niyyar aurenta, hakan ya sa ta fara tunanin lallai wannan ne dalilin da ya hana shi zuwa gare ta a wannan safiya. Ta tsinci kanta tana hawaye, kuka mai ƙarfi ya cika mata idanu, ta sa hannayenta ta goge fuskarta, kwalliyar tata ta fara gogewa. Ta fara tunanin me za ta yi ne, za ta ci gaba da zaman jiran shi ne ko za ta fita zuwa fada ne, amma sai wata zuciyar ta ce mata, gara dai ki shirya zuwa gidansa don ganin halin da yake a ciki. Da wannan shawarar kuwa ta yi amfani, ta tashi ta fice, ta je ta hau doki ta tunkari gidan Jarumi Durwuzu. Tana tafiya a cikin birnin, jama'an birnin na kiran sunanta suna girmama ta tare da mamakin ganinta a wannan lokaci, kasancewar wannan lokaci lokacin zuwa fada ne. Duk da ta san cewa dole jama'ar gari za su yi mamaki da ganinta a wannan lokaci, ba ta damu ba, ta ci gaba da tafiyarta har lokacin da ta isa gidan Jarumi Durwuzu. Tana zuwa, dakarun da ke kula da ƙofar shigowa suka buɗe mata ƙofa ta sa kai cikin gidan. Tana shiga ta iske Durwuzu zaune a ɗaya daga cikin kujerun turakar tasa. Ko da ya ga shigowar tata sai ya miƙe tsaye da sauri ya ƙaraso gare ta ya tarbe ta, suka zauna gefe guda, kowa ya yi shiru na wani lokaci. Kana Sarauniya Shadira ta yi gyaran murya ta fara da cewa, me ke faruwa da kai ne ya kai jarumin jarumai, me ya hana ka zuwa gidan sarauta don mu fita zuwa fada? Na yi ta jiranka amma ban ga shigowarka ba. Wannan ya sa na shirya don zuwa na ga halin da kake a ciki, shin me ke damunka? Ta dunƙule hannunta kana tana roƙon shi da ya faɗa mata gaskiya. Cikin kuka ta miƙe tsaye ta juya masa baya ta ce, na san da cewa ba ka da sha'awar aure na a yanzu, shin ban yi maka ba ne ko dai ba ka da niyyar aure ne a yanzu? Ta ƙara da cewa, shekaruna 22 da haihuwa, kana kuma shekaruna 3 da hawan karagar mulki, shin ya dace na ci gaba da zama ba tare da aure ba? A'a, ta faɗa cikin ɗaga murya, ni ma mace ce kamar kowace mace, ina da buƙatar a ce ina da mijin aure wanda zai riƙa biya min buƙatata ko da wani lokaci. Ko kana son na fara neman maza ne? A'a, idan haka ta faru to na karya darajar wannan gida namu da ma duk jama'ar birnin Dajraj. Lallai ko da kai ko babu kai ba zan ƙara mako ɗaya ba tare da aure a wannan birni namu ba. Ya zama dole na nemi abokin rayuwa a duk inda yake a faɗin duniya. Kuma a wannan mako. Tana gama faɗin haka ta juya masa baya yayin da hawaye suka ci gaba da zuriya a kumatunta. Da sauri ta hanyar fita, Durwuzu na ganin haka ya tashi da sauri ya sha gabanta ya kama hannuwanta ya arna shi ya rintse. Lokacin da shi ma hawaye suka fara kaiwa da komowa a idanunsa, ya ce, ki gafarce ni ya shugabata, lallai ban so na zama dalilin zubar wannan hawaye naki ba. Lallai ko da baki zo wannan gida nawa ba, to ni zan zo gare ki kuma zan sanar da ke hukuncin da na yanke a kan maganar aurenmu kamar yadda kika sani. Tun bayan mutuwar matata Sharifat har kawo zuwa wannan lokaci ban sake tarawa da wata mace ba. Lallai ni ma na shiga cikin matsanancin hali saboda rashin mace a kusa da ni, amma duk da haka nake haƙura da sha'awata na danne zuciyata. To sai dai ki sani, kamar yadda zuciyata ta sani, ke ma zan sanar da ke lokacin da muke kan hanyar mu ta zuwa dajin Darul Aswad, hanya ta bi da mu ta birnin Sin. Lokacin Allah ya haɗa ni da Sarauniya Yasmin, wanda a lokacin Allah ya ɗora mata cutar makanta bayan mun samu nasarar shiga dajin Darul Aswad don ɗebo wannan ruwa na waraka. A cikin wannan daji, kamar yadda kika sani, mun yi asarar rayuwa da yawa, ciki kuwa har da Sarki Ayyana na birnin Hindu, mahaifi ga Sarauniya Samrita, wacce tun bayan dawowar mu ba mu sake haɗuwa da juna ba. Bayan fitowa ta daga cikin wannan.
Muna zuwa bakin ƙofa muka yi karo da tawagar Sarki Sajasu na birnin Ruwanda. Mun fafata ƙazamin yaƙi da su, kana kuma Boka Shaddadu na birnin Masar ya kawo mana ɗauki. Daga nan muka ƙarasa zuwa birnin Sin. Mun ba wa Sarauniya Yasmin ruwan waraka ta sha, hakan ya sa ta warke daga cutar makanta. Lokacin da ta buɗe idanunta ta yi tozali da ni, tun daga wannan rana ta ɗauki son duniya ta ɗora min har ma da zuwanta wannan birni namu. Shin ya za ta ji idan ta samu labarin ɗaurin aurena da ke? Ya za ta ji? Ya faɗa cikin kuka, ya ƙara da cewa, sai dai na yanke hukuncin aurenki ko da kuwa hakan na nufin laifi babba a gare ni. Na amince da aurenki ko don na saka miki da alkhairi a gare ni tsawon shekarun da suka wuce baya lokacin da na kasa sanin ko ni waye. Sai dai ina da buƙatar wasu abubuwa guda biyu a gare ni. Cikin hanzari ta ce, menene? Sanar da ni ya kai wannan jarumi. Ya fara da cewa, idan mun yi aure sai dai ki tare a gidana ba a gidan sarauta ba, saboda kar mutane su yi tunanin na rasa yadda zan yi ne ko kuma ina neman wani abu ne, kana kuma ba za a yi gayya kowane birni ba sai dai iya jama'ar wannan birni, saboda haka ni dai na amince miki da wannan aure. Sarauniya Shadira ta yi dariya ta ce, ka kwantar da hankalinka ya kai masoyina, shin ka manta cewa ni da kai duk a gidan sarauta muka taso? Lallai babu wani wanda zai tunanin komai akan hakan. Amma dai yadda ka ce haka za a yi, gidanka ma ai ya fi gidan sarauta girma da ƙawatuwa. Suka yi dariya baki ɗayansu suka rungume juna suna farin ciki. Sarauniya Shadira ta yi masa sallama ta hau dokinta ta yi cikin gari kai tsaye cikin yanayi na murna. Al'amarin birnin Romaniya kuwa, bayan likitoci sun gama duk aikinsu da kamar sa'a 2 sai Gimbiya Kaisin ta farka. Tana farkawa ta tashi a firgice cikin gigita tana faɗin, ba za ka cika burinka ba sai dai idan bana numfashi. Mahaifiyarta ta taɓa ta ta dawo cikin hayyacinta. Ta saka hannu bayanta inda aka yi mata ɗinki tana taɓawa ta fashe da kuka tare da faɗin, yaya aka yi na zo nan? Mahaifiyar tata na jin haka ta fashe da kuka ta kwashe labarin abin da ya faru baki ɗaya ta zayyane mata. Gimbiya Kaisin na jin haka haushi da takaici ya cika zuciya ta ce, me yasa jarumi Ammar bai bar ni na mutu ba? Me yasa ya ceci rayuwata? Kukanta ya ƙara ƙarfi. Cikin sauri ta taso ta zo ga mahaifiyar tata ta ce, ya ke mahaifiyata, ina roƙonki don Allah ba don ni ba, kar da ki faɗa wa kowa cewa ban mutu ba. Ki sanar da mutanen wannan birni na Romaniya da ma mahaifina cewa na mutu. Lallai zan killace kaina kuma zan ci gaba da baiwa kaina horon yaƙi har zuwa lokacin da za a fafata gasar nahiyoyi wacce wannan birni zai karɓa. Lallai a wannan lokaci zan bayyana kaina kuma zan yi wa Sarki Taryan wulaƙancin da ba zai taɓa mantawa da shi ba. Ba zan kashe shi ba, amma sai ya gwammace mutuwa da rayuwa, ta faɗa tana kwarara uban ihu. Kana kuma ta fashe da kuka. Mahaifiyarta ta tura aka kira mata ɗaya daga cikin likitocin cikin sirri, aka yi wa Gimbiya Kaisin allurar barci ta tsawon rabin sa'a, sannan aka kwantar da ita ta ci gaba da barcinta. Bayan sa'a ɗaya labarin mutuwar Gimbiya Kaisin ya cika birnin Romaniya da duniya baki ɗaya, sannan aka sake mata wanka, aka shirya ta, aka sanya ta cikin akwatin gawa zuwa masaukinta. Jama'ar birnin Romaniya na ta kuka, mazansu da matansu. Jarumi Ammar kuwa halin da ya shiga ba a cewa komai saboda tsabar damuwa. Sarki Anwar ya kuka har ya gaji lokacin da ya tabbatar da cewa ‘yarsa Gimbiya Kaisin fa ta mutu, ta mutu. Sarkin yaƙi Ulwatu shi ne wanda yake ba shi baki akan ya yi haƙuri ya ɗauki dangana, haka Ubangiji ya tsara. Bayan daƙiƙu 10 aka je aka bizne Gimbiya Kaisim kamar yadda al'adar birnin take. Bayan dawowa daga maƙabarta sai birnin na Romaniya ya yi shiru, komai ya tsaya cak a wannan birni na Romaniya. A can birnin Sin kuwa Sarauniya Yasmin ta gama baiwa kanta horon yaƙi wanda ta shafe watanni 2 tana fafatawa dakarunta na yaƙi. Ta yi amanna da cewa a wannan lokaci tana jin cewa za ta iya karawa da kowa a wannan gasa, saboda haka ta tara jama'ar birnin na Sin baki ɗaya ta yi sallama da su tare da ɗibar dakaru mutum 100 kacal. Mako 2 ya rage a fara wannan gasa, amma ita ta yi shiri tafi saboda tsawon tafiyar da za ta yi, kana kuma ta ƙudirce a ranta za ta fara biyawa ta birnin Dadraj don ganawa da masoyinta wato Jarumi Durmuzu, wanda shi da yin nisa ta ƙagu a yi wannan tafiya.
Bayan ta je birnin Dajaraj, sai su karaɗa birnin Romania inda za a fafata gasar. Ita da tawagar dakarunta 100 suka bazama cikin daji suka tunkari birnin Dajaraj. Al'amarin birnin Dajaraj kuwa labari ya zo ko ya baje ko'ina cikin wannan birni na labarin ɗaurin auren Durwazu da Sarauniya Shadira. Farin ciki da murna ya cika mutanen birnin Dajaraj, kowa gani za ka ga yana nashi. Farin cikin dai ba a cewa komai ga mahaifin Sarauniya Shadira, wacce yake ganin ita ɗaya ce tilo wacce Allah ya bashi a nan duniya. Tun daga wannan rana aka fara gudanar da gagarumar walima a cikin birnin, ko ina kake za ka ga ana ta walima, masu arziki da talakawa kowa nuna murnarsa a fili ga wannan bikin na sarauniyar tasu da kuma jarumin da suke kira da jarumin duniya, wato Jarumi Duruzu. A nashi ɓangaren kuwa Jarumi Duruzu ya samu kanshi cikin wani yanayi mai daɗi kuma mara daɗi, saboda tunanin Sarauniya Yasmin ya cika masa zuciya, ji yake kamar ya rintsa idanunsa ya ganta a wani ɓangaren, kuma yana ƙoƙarin ganin ya saka Sarauniya Shadira farin ciki da ma sauran jama'ar birnin nasu, duba da yadda kowa ke nuna farin cikinsa a fili. Amarya ba kya laifi, wato Sarauniya Shadira, wacce kullum tana cikin gyare-gyare da goge-goge, kowace rana sai masu gyaran amarya sun zo sun ƙara gyara ta, duka dai don jiran ranar ɗaurin aure. Masu gyaran jiki sun zaunar da ita sai faman gyara ta suke yi, su goge can, su share can, haka suke ta gyara ta. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku littafin na Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci na marubuci Larabzul Adam, wanda ni Sharifu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da.